Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce, babi na 12. Iman ta ce, "Amin masoyina." Tukun suka ci gaba da hirarsu cike da farin ciki. Iman sai jin daɗi take. Za ta je wajen ‘yar uwar babanta, sai da suka jima suna hira tukunna ya mata sallama ba don ya so ba ya tafi. Ita ma bata so ya tafin ba, amma tana cewa an jima za a zo ɗaukar su, sai ta saki ranta ta koma gida. Za nan ana ta sharara gudu a hanya ba ƙaƙƙautawa. Ita kam Hanan in ba kuka ba babu abin da take yi. Sosai take jin kewar su Baba Paris. Sai yanzu ta gane matsanancin san da take mishi, rabuwa da shi kamar ta rasa wani reshe ne na jikinta, a haka har barci ya ɗauke ta. Ba su ƙara garin Kwatano ba sai ƙarfe 12 na rana. Wani saurayi suka tambaya lokacin da suka shigo garin, nan ta musu kwatance har suka iso unguwar su Iman. Mama Rayya ta ce, "Hanan, tashi mun zo Kwatano, ke ma za ki samu sobar hira tun da kunya ta kike ji." Buɗe idon ta yi nan ta ganta a wani gari wanda bata taɓa zuwansa ba. Gara hijabin ta tai tana raba ido, sai kalle kalle take yi kamar wata baƙauyiya. Mama Rayya ta fito ta sami yaro yana wasa, ta ce, "Yaro, dan Allah ina ne gidan Malam Ilyas mijin Mariya baban Iman?" Yaro ya ce, "To ai kuna ƙofar gidan, wannan ƙofar ce," ya nuna mata da hannu. Mama Rayya ta ce, "A ashe ma mu ma bakin gidan, to mun gode." Nan ta dawo inda motar take, kallon Hanan ta ce, "Fito mun zo gidan, kuma ki saki ranki kin ji, yanzu ku uku ne za mu tafi tare." Ta ce, "Zaidu, ga wannan, na gode sosai, Allah ya maka albarka." Ta miƙa mashi ɗaurin 50,000. Karɓa Zaidu ya yi mata godiya sosai tukunna ya musu fatan sauka lafiya ya bar wajen. Kama hannun Hanan ta suka nufi ciki, da sallama suka shiga cikin gidan. Mama da ke jiran zuwan su ta miƙe tsaye tana faɗin, "Lale marhabin, sannun ku baƙi, ga guri ku zauna." Murmushi Mama Rayya ce ta ce, "Yauwa, mun gode sosai." Tukun suka zauna. Mama ta kawo musu ruwa da abinci, sai nan take yi da su. Mama Rayya hakan ya yi wa Mama Rayya daɗi ganin matar na musu hidima. Mama ta ce, "Iman, Sultana, ku fito, baƙuwar ta zo fa." Da sauri suka fito, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Durƙusawa suka yi suka gaishe da Mama Rayya. Cikin fara'a ta amsa tana kallon su. Mama ta ce, "Iman, ga 'yar uwarku nan, ku je ɗaki da ita." Iman ta ce, "La Sultana, mun yi sabuwar ƙawa, zo mu je ɗakin mu ƙawa." Wani daɗi ne ya kama Hanan jin sun ce mata ƙawarsu. Miƙewa ta yi ta bi su suka shiga ɗaki. Suna zuwa suka rufe ta da surutu, musamman ma Iman. Sai ta take yi da hira ganin ta takura waje ɗaya. Kallon Iman ce ta ce, "Sista, ya sunan ki wai?" Hanan ta murmusa ta ce, "Suna na Hanan, ina fata ko mun je Saudiya za mu zama ƙawayen juna." Sultan ta ce, "Kai, suna mai daɗi, insha Allah mun zama ƙawaye, kar ki damu." Iman ta ce, "Haka ne, ni suna na Iman, ‘yar uwata kuma Sultana." Hanan ta ce, "Gaskiya kuna da sunaye masu daɗi." Haka suka ci gaba da hira, nan da nan Hanan ta saki jiki da su kamar ta saba da su. Duk wata damuwarta sai ta rage ganin yadda Iman ke bata labarin abin duniya. Mama Rayya da Mama hira suke yi sosai. Waya ta ɗauka ta kira Laraba ta faɗa mata sun zo, kuma ga ta ga yaran suna ɗaki. Laraba ta mata godiya tukunna suka gaisa da mama. Bayan sallar azahar, Mama Rayya ta ce saura minti 30 jirgin su ya sauka, don haka su fito su tafi airport. Dukkan su fitowa suka yi kowa da jakar shi. Maman Sultana ce ta zo gidan, nan suka fito baki ɗaya zuwa airport. Mota suka tara, Mama Rayya ta ce ya kai su airport, nan suka tafi. A hanya su Iman sai surutu suke yi, Hanan ta saki jikinta da su. Suna zuwa zaman jiran jirgin suka ɗan ya saura kaɗan ya sauka, yana gab da isowa. A ɓangaren Imam, har yanzu yana nan da cin alwashin sai ya rama abin da Sultana da Iman suka mashi. Shi kam Sultan soyayyar Sultana ce ke ruruwa a cikin zuciyar shi. Burin shi bai wuce ya je ya same ta ba, ya faɗa mata sirrin zuciyar shi ba. Sosai yake tunaninta, yana tuna sanyinta da yadda take magana, komai nata a natse take. Shi ma Imam kullum wani yake yana tunanin Iman, amma da Sultan ya tambaye shi sai ya ce ai kiyayyar ta ce ta sa yake ganin tana mashi gizo. Ranar Sultan ya sha dariya, ya so ya nusar da abokin nashi, amma ya ga ko ya faɗa ba fahimta zai yi ba, sai dai ma ya asarar lokacin shi a banza. Yau Imam kasa daurewa ya ce, "Ai wallahi sai na je Kwatano yau ɗin nan, kuma yanzu ina tunanin yarinyar nan mayya ce wallahi, to sai na je na wulaƙanta ta fiye da tunaninta." Sultan ya ce, "A'a, ka ce dai zance za ka je, ba wani ɓoye-ɓoye ba malam, ka gane, kawai ka ce wa Umma ka mata sarka, na ma tuna, bari na je na faɗa mata." Yana faɗin haka ya miƙe da nufin zuwa falon Umma. Da sauri Imam ya janyo shi ya ce, "Kai fa ɗan iska ne wallahi, daga wannan maganar sai ka ce zaka je ka faɗa? Yanzu kamar ni da matsayina da izzata da kuɗina da mutuncina, amma kake min fatan na aure 'yar talakawa kuma 'yar talla? To ba zai yiwu ba, ko a mafarki ba zan taɓa auren wannan fitsariyar yarinyar ba. So kake na kawo aljanu gida har ma da sarkin aljanu? To baka isa ba wallahi, kuma yanzu zan je na hau jirgi sai na je na rama."
Dariya sosai Sultan ke yi, ya ce, "To Allah ya bada sa'a, ni sai bayan zan je na isar da saƙona ga masoyiyata." Yana faɗin haka ya shige wani ƙofa ya rufe. Tsaki Imam ya ja ya ce, "Banza, shi yasa 'yan mata suka rena ka da kake kula kowace ma." Yana ta faɗar magana yana shiryawa. Ƙofar baya ya biya zagayo har ya zo wajen da ake ajiye motoci. Waya dan leliya ya shiga, direban ya zo da sauri ya shiga suka tafi. Sai da suka nisa da gidan ya juyo ya ce, "Ranka daɗe, na muka nufa?" Kamar ba da shi yake ba, sai can ya ce, "Airport za mu je." To, direban ya ce da shi tukunna ya ci gaba da tafiya. Suna zuwa airport babu ɓata lokacin jirgin ya zo. Shiga yayi na mutane suka ci gaba da shiga har ya cika jirgin tukunna ya tashi zuwa Kwatano. Jirgin su na sauka na su Iman ya sauka. Yana fitowa ya gansu amma ya kasa gane su, nan yayi gaba abin shi. Su Iman kuka suke suna rungume iyayensu, sai yanzu ma suka ji kamar kar su tafi. Da ƙyar mama Rayya ta raba su ta tura su ciki. Sallama suka yi, ita ma ta shiga. Haka su mama suka dawo gida jiki a sanyaye babu ƙwari. Suna jin kewar yaran nasu, haka dai suka haƙura ba don sun so ba. Imam yana fita daga airport, dama yayi waya a zo mishi da mota daga gidan Alhaji Aliyu mai atamfa. Mai motar na zuwa ya shiga ya ce, "Ka kai da kasuwa." To kawai direban ya ce, dan ya lura Imam ba shi da mutunci kuma ran shi a ɓace yake. Shi kuma Imam Allah Allah yake ya gan shi a kasuwa, yana so ya wulaƙanta su Iman a gaban kowa kamar yadda suka mashi. Suna zuwa ya fito yana tunano kalar cin mutuncin da zai yi wa su Imam. Amma me wayan ya gani babu kowa a inda suke zama. Mamaki ne ya kama shi ganin ba kowa. Da sauri ya nufi rumfar Baba Tsoho, ya ci sa'a yana nan. Da sallama ya karasa, Baba Tsoho ya amsa masa yana bin shi da kallo. Ya ce, "Baba, su Iman nake nema, ko ka san gidansu a nuna min shi na je?" Baba ya ce, "Ayya yaro, ai yanzu haka su Iman suna airport za su tafi Saudiya ziyara. Ɗazun nan ta min waya ta ce na yafe mata, jirgin su ya sauka, to ka hanzarta kafin ya cika ka same ta." Ai da sauri Imam ya dawo wajen direban ya ce ya maida shi airport. Na suka tafi. Suna zuwa ya fito da sauri ya rinka duba amma ya kasa ganin su. Wani bakin ciki ne ya kama shi ganin yayi zuwan banza. Cikin filin da jirgin ke sauka ya nufa, sai dai yana zuwa ana rufe jirgin, alamar ya cika za a tashi kenan. Dafa kan shi ya ce, "Wallahi kin ci bashi mai ya kawai. Very soon zan je Saudiya sai na ɗauki fansa." Haka ya dawo ya zauna jiran jirgin da zai maida shi gida. Zuciyar shi cike da tsanar Iman da Sultana. Ji yake kamar ya yi fuffuke ya fiddo su daga cikin jirgin. Haka da ya sha zama har ya samu jirgi, shi ma ya koma gida cikin kunci da bakin ciki. Su Iman jirgi na tashi sama suka rungume juna, ita da Sultana da Hanan. Hanan na musu dariya. Iman ji take kamar jirgi zai kifa da su yadda yake ƙasa yana sama. A haka dai har ya daidaita a sama sai Saudiya Arabia. Shin wace rayuwa su Iman za su yi a Saudiya? Shin da gaske ziyara ce za su yi kamar yadda Mama Rayya ta faɗa? Shin a ina mahaifiyar Hanan take? Tana raye ko ta mutu? Shin mahaifin Iman ya mutu ko yana raye? Yaya haɗuwar Iman da Imam za ta kasance? Duk wannan asar sai ku biyo mu a cikin littafin Ƙaddara Ce. Sai in ce muku ku biyo mu a ci gaba insha Allahu. Ni Mama Mai ba nake cewa mu wani lafiya.